Kasuwannin da ke ci a mako-mako a dukkan sassan ƙasar nan kasuwanni ne da suke da tasiri ga tattalin arzikin mutanen Najeriya baki ɗaya da kuma na su kansu al'ummomin yankunan da waɗannan kasuwanni suke. Kusan duk tsofaffin garuruwan ƙasar Hausa da maƙwabtansu za ka samu irin waɗannan kasuwanni na mako-mako masu tasirin gaske ga dubban jama'a na cikin ƙasa har ma da na wasu ƙasashen waje. A nan jihar Kaduna alal misali, akwai irin waɗannan kasuwanni da suka haɗa da kasuwar Udawa da ke ci a duk ranar Lahadi, da kasuwar Monday da ke ci a ranakun Litinin, sai kasuwar Kawo da ke ci a duk ranar Talata, da kasuwar Magani da ke ci a duk ranar Alhamis, da kasuwar Giwa da ke ci a kowace ranar Juma'a ta mako, da kuma kasuwar Soba da ke ci a duk ranar Asabar. Wannan kasuwa ta garin Soba da ke ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna ta ƙunshi kusan duk wani nau'in kayan haja da dabbobi da ake sayarwa a kowace irin kasuwa. Bare kuma uwa uba ka yi maganan kayan amfanin gona waɗanda wannan kasuwa nan tafi ƙarfi a kansu. A ziyarar da muka kai a kasuwar ta Soba, mun zanta da wasu jagororin 'yan kasuwan da suka haɗa da Alhaji Salisu Ibrahim, sakataren Sarkin Buhu na kasuwar Soba, da Alhaji Alhatu Zubairu Sa'in Ɗan Isa, sun yi mana tsokaci ne kan irin hatsin da kasuwar ta Soba take samarwa.
To alhamdulillah. Alal hakika, kamar yadda ka faɗa, mu dai a nan kasuwar Soba duk wani abin da ka sani wadda ɗan adam zai ci, abin da ya shafi hatsi, masara, dawa, gero, wake, alkama, shinkafa da sauransu, muna da shi. Kuma kamar yadda ba zan so karkace na cika baki, wallahi sai dai a fi mu da taɗi a gidan rediyo da sauransu, amma a jihar Kaduna bayan da ya kai kasuwar Soba samar da abincin da za mu a kasuwar mu ko za mu ci da ƙasar nan gaba ɗaya da abinci.
Daga masara zuwa dawa, waken suya, shinkafa da farin wake, a duk lokacin da aka ce irin wannan yanayi da muke ciki, to akalla ba a kasara ba. A masara ana fitar da akalla kamar ton 1,000 ko 2,000 a kowace kasuwa. Shinkafa da sauran waken suya da sauransu akan fitar da irin tan 1,000 shi ma ko 1,500 ma.
Ton ɗin nan kamar mota nawa kenan, tirela in tirela ne ga wanda shi zai so kila kiyasa a motoci?
To alhamdulillah, muna amfani da motocinmu yanzu. A da masu ɗaukan buhu 350 ne, to amma yanzu muna sa masu ɗaukan buhu 500. So da haka kowace mota tana ɗaukan tan 5 ne, ai tan 50. In kai lissafi tan 50 ko su 5,000, akalla muna fitar da kamar mota 30, 40, 50.
A duk kasuwa.
A duk kasuwa. Akwai ƙanana ƙanana masu ɗaukar kaya har da zuwa Nijar, Chadi, nan Bauchi, Kano da sauran gurare.
Alhaji Aminu Ciyaman na 'yan waya a ƙaramar hukumar Soba ya taɓo ɓangaren su ne da irin ƙalubalen da ita sana'ar tasu ta waya take ciki a wannan yanki.
Gaskiya muna godiya ga Allah saboda matasa sun shigo wannan sana'a, kuma kullum muna wayar musu da kai da faɗakarwa. Akwai abubuwan da ake bi, ita waya ko mun kankantanta ba a rena waya karama za ta iya jefa ka a cikin masifu. So da haka mukan waya musu da kai kullum mutum ya tsaya ya riƙe gaskiya da amana. Kalubalen da duk muke fuskanta kamar sace-sacen waya da ake kawo 'yan waya, to tsakanina da Allah, mu dai muka same ka da kana siyan kayan sata, to mu a wurin mu kora ne, kora ne, sai dai in ba mu sani, amma in dai har abin ya zo gare mu, kora ne. Ma'aikata kuma sukan ba mu haɗin kai domin suna tafiya da mu, suna gane gaskiya da riƙon amanar mu. In matsala ta zo, kiran mu suke yi mu kawo mutum, sannan mu zo muka bibiye yana da matsala, to nan za mu bar shi. Kuma muka fuskanta kawai ƙalubale ne na kasuwanci na yau da kullum, to insha Allah za mu yi roƙo kuma gwamnati kan taimaka domin ta tabbatar da gaskiyar mu da riƙon amana.
A yayin da Alhaji Sani Ciyaman Fawa da Sarkin 'yan dusa na kasuwar Soba Alhaji Rabiu Yusuf suka jaddada neman tallafin gwamnati ga harkokin kasuwancinsu a kasuwar tasu ta Soba.
Ni masu yan uwana a ko'ina suke a Najeriya, a A ina suke a Najeriya, ina so su ɗauki aƙida ne ta jin tsoron Allah kawai. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, komai naka zai zo maka mai kyau. Kuma kamar maganar da na sake gaya maka ne, muna neman gudunmawa a gurin Allah, a gurin gwamnati.